Masu kallonmu da sauraronmu a cikin wannan tasha tamu ta Al'amin Sokoto TV, barka kowa da warhaka da wannan lokaci da kuma sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na 'yan mazan jiya. Shirin da mukan tattauna da tsahin 'yan dambe ko masu kallo ko makaɗa. Wani lokaci muna bibiya akan tarihi ba don komi ba sai ƙoƙarinmu na farfaɗowa da wannan wasanni namu na gargajiya, musamman wasan dambe. Yau mun yi tattaki muna cikin tushen Kudawa. Saboda irin ƙorafe-ƙorafen da mutane ke yi, musamman yankin Kano, Katsina da sauransu, cewa ba mu shigowa muna tattauna da tsahin 'yan dambensu. Yau ga ni cikin garin Kano. Kuma na yi sa'a na samu baƙuncin wani shahararren ɗan wasa wanda shi ma ya ba da tashi gudunmuwa cikin wannan harka ta dambe. Amma Hausawa sun ce waƙa ga bakin mai ita ta fi daɗi. Tare da wa muke?
Tare da Sule Sakwaya.
Tare da Sule Sakwaya. To kada ku manta, kamfanin Pentel Business su suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri ƙarƙashin jagorancin, ko dai ba sai mun faɗi sunan ba. To, baba, ya kwana biyu?
Kwana biyu muna nan haƙuri sai Annabi.
Ya haƙuri, ya fama da jama'a? Shi wasan dambe wasu gado sun kai, wasu mahauta ne.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Gurmaɗa ma suna cewa su gare su ma ya zama cilas, kamar dole ne.
Ƙwarai Ƙwarai kuwa.
Wasu daga faɗa, kowa dai da irin silar da ke sa ya shiga ya dambe.
Sha Allahu.
Kai naka tarihi ɓangarenka, ya ka tsinci kanka cikin wasan dambe?
Eh. Ni ɓangare na, ni mahauci ne.
Kai mahauci ne. Na'am.
Bacin mahauci ne kuma ni Mai Jauje shi ya koya min dambe.
Mai Jauje.
Mutumin Dutse Gadawur ba.
Na'am. Shi ya koya ma dambe.
Sha Allahu.
To. Yanzu za ka kai shekaru nawa na haihuwa?
Ni shekaruna, ni gaskiya ba zan iya tuna shekaran nan na ba, amma gaskiya da yawa.
Ga ƙiyasi za ka kai nawa? Ga ƙiyasi za ka kai 70 ko 60 da wani abu?
Ai na fi 70.
Ka fi 70. To. Ana Sule Sakwaya. Sakwaya gari ne ko laƙani ne ake ma?
Gari ne.
Kuma garin kake?
Eh, kuma Sakwayan biyu ce.
Ta wace Sakwaya kake?
Da Sakwayar 'yan sarki da Sakwayar Jamɓan.
Ta.
Ni a Sakwayan 'yan sarki nake.
Ta.
Tana nan kudu da hanya.
Tana kudu ga hanya.
Eh, Sakwayar Jamɓan kuma ita kuma tana arewa da hanya.
Madalla. Madalla, ɗan ƙara matsuwa kaɗan dai. Yawwa. Ina yi son a ganka da kyau baba. Yawwa. To baba. Lokacin da ka fara dambe, damben gida ka fara yi misali na ƙauyuka, tun da da an ce dambe ana yin shi kamar kwamɓala ce, wasu ƙauye suna kai ma wani ƙauye match, ana yi in za a naɗin sarkin fawa, ana dai da sauransu.
Eh.
Wani irin dambe kai ka fara? Kai ya aka yi kan ma ka tsinci kanka kana dambe?
Eh, dama Dama dambe duk rabi dama da ake dama ai dambe dama na kwamɓala ne, na karkara ne.
To. To.
Yau a sa a nan kwana 3 ya tashi, a sake komawa nan a sa kwana 3 ya tashi, a sake komawa nan a sa kwana 3 ya tashi. To kuma sai Allah Ubangiji ya sa sai na je ni sai na tafi Maiduguri Fawa.
To.
Da na tafi Maiduguri Fawa, da na je ni muna tsire a can, muna tsire a can da wani mai gidana ana ce mar Umaru Abudu.
Umaru Abdu.
Eh.
Ta.
To shi kenan sai aka ce ana dambe a garin.
Na'am. Haka.
Da aka ce ana dambe a garin, na ce to zan ɗan jaraba. Aka soma yi da ni, aka soma yi da ni, aka soma yi, to duk wa'incan wa'inda muke damben da su duk ba shinansu ne ba. To shi kenan sai da dambe ya tashi, sai Abudu ya ce min to Sule ya ce, dan shi Abudu ɗin shi ma mutumin Dutse Gadawu ne.
Na'am.
Shi ne ubangidan Mai Jauje ɗin.
Yawwa, ina jin ana Abido. Shin Audu Abido yake ko Umaru Abido? Ko mutum biyu ne?
Umaru Abudu. Umaru Abudu, a'a.
Wanda ya dambe lokacin su Shago?
Shi kaɗai ne. Eh.
To.
Umaru Abudu ba?
Shi Umaru yake ba Audu ba?
Eh.
To, Umaru Abido, na gane.
Yawwa. Shi kenan kuma da muka zo mu, na taho gida, da na taho gida shi kenan sai Abudu ɗin sai ya ce wani ana ce mar Isa, wani wanzami.
Ya je Maiduguri ɗin, sai aka ce masa, ya baka taho min da Sule ba? Aka ce Sule wanne? Aka ce Sule mai dambe. Ya ce ai Sule iya gida, wataƙila ba za a bar shi ya taho ba. Sai ya ce don Allah in ka koma ka taho min da shi. To shi ne ko da ya koma ya taho da ni. Da ya taho da ni, da muka zo mu, sai ya ce ka zo da kayan dambe? Na ce eh. Ya ce to shi kenan.
Na'am.
To shi ne sai muka zauna. Da muka zauna sai ya ce mini yadda za a yi. Na ce to.
Na'am.
Ya ce yanzu fiɗa za mu yi tukun kan a sa dambe.
Na'am.
Sai muka sa a fiɗa, sai muka je mu. Sai da muka yi fiɗar raƙumi.
Na'am.
Muka feɗe raƙumi uku ni da shi. Sai ya ce ashe ka iya fiɗa? Na ce mar eh.
Gaskiya ne.
To shi kenan da aka yi wannan, shi kenan sai dambe ya kamu.
Gaskiya ne.
Da dambe ya samu shi kenan, sai na kama yin dambe, na kama yin dambe, na kama yin dambe. To shi ne sai dambe, sai daga nan sai na taho gida. Da na taho gida, shi kenan sai aka ce mun ai ana dambe a Zuga. Na ce a Zuga kuma? Aka ce eh. Na ce to ni me zan je in yi a damben Zuga? Sai suka ce a to kuma dambe a karkara? Kuma kai ɗan karkara me zai hana ka zuwa ka je ka yi? Sai na ce to, sai na tafi Zuga. Da na tafi Zuga, da na je ni, to da ya ce mu damben mu ne can na karkara. A rannan sai da na yi dambe da mutum uku. Amma Allah Ubangiji bai sa na naushe ko guda ɗaya ba, ni ma ba a naushe ni ba.
Wato duro kawai an kai ta yi.
Eh, duro aka yi ta yi.
To baba.
To shi ne fa kuma sai da Allah Ubangiji ya sa gari ya waye, da muka shigo sai na kashe wani, ana ce ma Idi. Bacin na kashe shi, har yau shi kuma sai abokinsa ya zo kama ni. Shi ma sai muka kwanta damben. To da Allah ya taimake ni da ya ce duk na fi su dai zuwa barikin na damben, shi ma sai na naushe shi.
Ta.
Da na naushe shi, sai dambe ya tashi. Da dambe ya tashi, sai na ce kuma ina zai koma damben? Sai aka ce ya koma Sarmande. Na ce ina ne Sarmande kuma? Aka ce ga ta nan kudu da ku. Na ce to. To shi ne da muka zo mu Sarmandan, to ni ban samu abokin dambe ba. Da ban samu abokin dambe ba, da dambe ya tashi sai na dawo gida. Da na dawo gida shi ne kuma sai na taho nan garin.
Nan Kano.
Eh, sai na taho nan Kano.
Ta.
Da na taho nan Kano, lokacin nan ana damben a stadium ta Ƙofar Mata, inda ake ce gidan Sani Abacha.
Na fahimce ka.
Yawwa. To ana yin dambe a nan, ana yin dambe a nan, sai muka fara dambe da abun nan, da Garba.
Wani Garba?
Eh, wani ana ce ma Garba Ɓarawo.
Garba Ɓarawo ake ce mishi. Ɗan damben ne ko ne na kudu na nan wajajen nan?
A'a.
Ɗan wani ɓangare, ɗan Sokoto ne ko Zamfara ne?
Ɗan Sokoto ne.
Garba Ɓarawo. Ta.
To daga nan, sai muka zo mu.
Na'am.
Sai aka fara dambe a nan. Da aka fara dambe a nan a Kano ɗin, to sai muka fara da abin nan.
Shi Garba Ɓarawo ɗin.
Eh. Da muka fara da shi, to shi bai san ni ba, ni ban san shi ba. Shi kenan sai za mu kwanta dambe da shi haka. Shi kenan sai aka dakatar da mu. Sai ɗan Duna ya ce, Bahago, ya ce, yaya a yi damben nan? Na ce a ba komai sarki, za a yi ne. Sai ya ce to shi kenan. To da Allah Ubangiji ya ban nasara, sai na naushe shi.
Ka kashe Garba Ɓarawo.
Eh, da na naushe shi.
Na ɓangaren sa arewa.
Eh, an yi kwanaki. Ni kuma sai muka yi dambe da Alhaji Yusi. Da muka yi dambe da Alhaji Yusi, ya karɓi zarci a gun Hassan na Teku. Ya ƙunsa ya naushen da shi. Sai da na kwana 3 ko gidan dambe ban je ba.
Ka faɗi?
A'a, a'a, ban faɗi ba,
ya dai kama ka zarcin, ka ji jiki sosai.
Ya kama ni. Sai mai jauro ya ce, Sule, ya ce, in ce ya aka yi ne kwana 3 baka je gidan dambe ba? Na ce wallahi ni tun da muka yi damben da Alhaji Yusi, wallahi tallahi ba na iya damben nan. Komai ma ba na iya yi. Sai ya ce to je ka jakar ta ka buɗa. Za ka ga ƙullin maganinnika guda uku, ka ɗauko na farin tsumma. Na ce to. Ya ɗauko min na farin tsumman nan, na jiƙa shi na sha. Ya ce to in Allah da in dai da zarcin aka naushe ka, za ka zub da shi. Wallahi da na je na tsuguna ba haya yanda ka san a baƙin tukunya.
Yanda ka san baƙin tukunya haka na riƙa bahaya, na riƙa bahaya.
Wato zarci guba ce ya buge ka. Shi Badauri ne halan?
Eh.
Shi Alhaji Yusi ɗan ɓangaren Daura ne?
Eh, ɗan ɓangaren Daura ne.
Saboda ana shaida cewa su suna bugu da guba sosai.
Yawwa.
Ta.
Ya naushen da ita.
Ta.
Da ya naushen da ita, sai da na warke sai na ce mai jauje ce, na ce za ni gida. Sai ya ce, "Ah, to kai daga samun sauƙinka baka abin nan ba sai ka ce za ka gida." Na ce a gara in je gida. Sai na tafi gida. Ina zuwa gida sai babana ya ce, "A'a, ya na ga dandanan ka dawo haka?" Sai na ce wallahi dambe muka yi da wani mutum ya naushe ni da zarce. Wallahi da na kwana 3 ko gidan dambe ban je ba. Sai ya ce haka ne aka ce yi, haka ne aka ce yi. Ya ce to shi kenan. Ya ce ungo kobo 2, je ka gun 'yan masu ganyen can. Ka sayo kan gansheka. Na ce to. Ya ce ni ko bari in dawo. Na ce to. Shi kenan da na je na sayo kan gansheka da na kawo, shi kuma ya je jeji ya ɗan mai iyago mai iyago ba to ban sani ba.
Kawai dai.
Eh.
To da ka faɗi dai yadda za mu ƙaruwa.
Shi ne da ya zo sai ya ce, sai ya ce to ai.
Allah ya taimaki baba, ina jin ka.
Shi kenan sai na ce to bari a dandaka.
Eh.
Shi ne sai aka dandaka wannan abun, aka dandaka.
Haka.
Da aka dandaka sai aka buɗe bakin macijin. Sai aka ɗura, aka ɗura, aka ɗura. Sai aka naɗe, aka naɗe, aka naɗe. Da aka naɗe sai ya ce in kai dukawa su rufa, na kai dukawa suka rufa shi. Ya ce in ka je ka sa a hannunka, ka naɗe haka, ka naɗe, ka naɗe ku yi damben da shi, in ji abin da zai biyo baya. Na ce to. Ni kuma da na zo ni da gari ya waye sai na shiga fili. Da na shiga fili muka gara, muka gara, muka gara. Daga nan da aka yi Alhaji Yusi kiɗa, aka yi min kiɗa, ni ma sai aka yi min kiɗa. Sai na kama shi. Da na kama shi muka haye zare. Da muka haye zare muka yi damben turmi biyu, ba wanda ya faɗi. Amma rannan da shi da abokanan zamansa da abokanan kwanansa ba wanda ya yi bacci.
Saboda zarcin ya kama shi.
In ya yi lum, sai ko miƙe zai ce wayyo Allah maciji zai saran, wayyo Allah maciji zai saran. Ka ce ta. Daga nan sai Dogon Kabu. Shi kuma sai ya taho guna can kusa da stadium ta ƙofar mata da yake a nan masaukin mu yake. Sai ya ce Sule, ya ce do Allah do Annabi idan da zarci ka naushi Alhaji Yusi dan Allah dan Annabi ka karya. Na ce a'a, ni da zarci ni ban nufi da zarci ba. Sai na ce mai jauje ce, na ce ka ga na yi ƙunshi? Ya ce a'a. Na ce mai gidan sama ya ce, na ce ka ga na yi ƙunshi? Ya ce a'a. Sai na ce a'a. Na ce uwar Sani ce, na ce ka ga na yi ƙunshi? Ya ce a'a. Kun ga na yi turare? Suka ce a'a. Na ce to. Na ce to shi kenan.
Lokacin kai kanka baka san zarci ne an ka baka ba hala?
A.
Ko ka sani?
Ni ban san zarci aka ban ba.
Ta.
Amma dai ya ban dai ya ce in tafi na je na ji abin da yake akwai a baya.
Ka Ta.
To shi kenan. Sai Dogon Kabu ya ce dan Allah dan Annabi Sule, dan Allah inda zarci ka naushi Alhaji dan Allah ka karya. Ya ce wallahi yau kwanan mu uku ba ma iya bacci. Da mu muna baccin amma shi da baccin ya so mu ɗauka sai ko ya zabura ya ce wayyo Allah maciji zai saran, wayyo Allah maciji zai saran. Sai da muka kwana 3 haka ni da shi.
Ya wahala.
Eh. To shi kenan.
Wallahi ya wahala.
Sai ya ce dan Allah dan Annabi ka karya ka taimaka. Sai na ce to gidan da kuke da shadda? Ya ce eh. Na ce to inda shadda ku tambayi matar gidan. Ku ɓame bakinta. In kuka ɓame bakinta, ya yi haka da fuskarsa ya sa, ya ɗauko, ya sake yin haka da fuskarsa ya sa, sai ya sa sau uku. Na ce in Allah da za ku yi barci. Ya ce to. Da suka zo ku suka tambaye ta ta ko ba su.
Shadda wato toilet kenan, masai kenan ya kara hanci ne da fuska ta cikin shi an makarin wannan zar la Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi.
Masai kuwa ya cusa fuskarsa ba. Makarinsa ne da zai kari.
To bisa tsakani da Allah wa zarci ba abun ƙwarai ba ne ka buge shi.
Wallahi
To zan dakatar da kai. Lokacin da ƙarhinka ya kawo akwai manya-manyan 'yan dambe waɗanda duniya ta san su ɓangaren Daura, ɓangaren Sokoto da Zamfara. To cikinsu za mu shiga.
To.
Bari mu fara da ɓangaren ko can akwai ai arewa ta ɓangaren Lumu, akwai ta Gundumi.
Ƙwarai kuwa.
Ka yi dambe da Lumu Tambuwal?
Ka ga nan na yi dambe da Luma Tambuwal.
Eh, kakkai gaugawa, ni zan kawo masu.
To shi kenan.
Ka yi dambe da Lumu?
Na yi dambe da Luma na Tambuwal.
Ya damben ku da Lumu Tambuwal yake?
Duk damben mu da Luma na Tambuwal ba wanda ya naushe wani.
Babu wanda ya buge wani.
Eh, don lokacin da suka zo, da shi da Umaru Gundumi suka zo. Da suka zo da shi da Umaru Gundumi, Muka yi damben da Luma na Tambuwal ba kisa. Muka zo muka yi da Umaru Gundumi ba kisa. To da ya damben namu na kwana 2 da ni da Luma da Tambuwal. Ran da zai tafi sai ya ce da Umaru Gundumi, to Umaru ya ce, to ni zan tafi gida. Amma ko a 'yan damben nan na kudu, ko da wanda zai kashe ka sai dai Sule.
Sai dai Sule Sakwaya.
Eh, ya ce amma in ban da Sule Sakwaya a 'yan damben nan kudu ba wanda zai kashe ka.
To.
Luma da Tambuwal ya kama hanya ya tafi. Da ya tafi to muka yi ta damben mu dai a nan da ni da Umaru Gundumi ba wanda ya naushe wani. Sai da dambe ya tashi sai muka koma Jos. Da muka je Jos, dambe ni da Umaru Gundumi, za mu yi dambe da Umaru Gundumi sai Alhaji Shata ya ce da Mai Jauje, ya ce Mai Jauje ce yanzu za ka bari a yi dambe da Sule da wancan Umaru Gundumin wancan ƙaton. Kana ganin ɗin sama har da wani tsini. Ba ka jin tsoron ya caka mar? Sai ya ce wallahi ba zai caka mana ba Alhaji. Ya ce to shi kenan. To shi ne muka haɗa ni da Umaru Gundumi.
Umaru Gundumi.
To lokacin an yi ruwa an ɗauke. Don muka kwanta muka riga muka sake riga muka riga muka sake riga muka kwatsam. Kwatsam sai Umaru Gundumi ya je ya zauna da gindi.
Ya faɗi zaune haka yadda ne damas.
Eh, ya zauna da gindi, eh, ya zauna da gindi.
Yawwa. To.
To dama daga nan sai karuwai suka ce Umaru Gundumi ya yi fitsari a wandonsa, Umaru Gundumi ya yi fitsari a wandonsa, suna ta matsiya.
Suna yi mai tsiya.
Eh.
To.
To an yi ruwa an ɗauke dama ya zauna. Da ya zauna shine da ya tashi sai suka riƙa cewa wai Umaru Gundumi ya yi fitsari a wandonsa, Umaru Gundumi ya yi fitsari a wandonsa.
To. Daga nan kun sake dambe da Gundumi?
Wa?
Shi Umaru Gundumi.
Mun sake dambe da Gundumi a Maiduguri amma ba wanda ya naushe wani.
Kisa nawa kawa Umaru Gundumi?
Wa?
Kai.
Ni Umaru Gundumi daga wannan kisan ban daɗa mar ba.
Shi ya taɓa buge ka? Ya taɓa buge ka?
Bai taɓa buge ni ba.
Umaru Gundumi bai taɓa buge ka ba.
Bai taɓa buge ni ba.
Guda kai mai bai rama ba.
Guda ne mar bai rama ba.
To. Hassan nake ku kaya dambe da Hassan nake ku?
Hassan na Teku?
Mai cikakken ƙarfi.
Mun yi dambe da Hassan na Teku.
Akwai kisa?
Akwai kisa.
Nawa kai mai?
Ni na kashe Hassan na Teku sau ɗaya.
To shi fa?
Daga sau ɗayan nan kuma ba mu daɗa haɗuwa da shi ba.
Kisa ɗaya da nema kuke da kai da Hassan na Teku.
Kisa ɗaya.
To. Bancin Hassan na Teku. Akwai ka san Gohe ɗan Gohe?
Goshi a
Gohe Nasarawa.
A wannan ban san shi ba.
Baƙin Bahago fa?
Kai ban san shi ba.
Baka san baƙin Bahago ba. Ka san Wuta ɗan Lare?
Ɗan Lare.
Wuta. Wuta wuta.
Kai ban san shi ba shi ma.
To muna yi magana da Wuta ɗan Lare ya ce zuwa shi Kano kai ka fara buge shi. Ka yi mai kafa ga zuciya ka Eh, wuta ba?
Ɗan Lare.
Sa'a koran mutuwa. Wuta mai tukkuwa.
Mun yi. Mun yi. Mun yi. Mun yi.
To kisa nawa da nawa kuke da kai da shi?
Wa ni dai ɗan Lare da na kai sau ɗaya ɗin nan ni dai ban sake kai shi ba. Dan ba mu sake damben ba.
Ya ce ya ɗau fansa.
Shi ce ce to shi da in na kama shi sai ya ce ba zai ba ni ƙafa nake. Sai ya ce ni shuri nake.
To da ya ce min ya buge ka ba gaskiya ba ne kenan.
A'a ba gaskiya ba ne.
Wuta ɗan Lare bai taɓa buge ka ba. To muna nan dai har yanzu cikin ɓangaren nan. Akwai kayan dambe da Dandi?
Dandi na Sokoto ba?
Eh, Dandi ɗan dokin sababi.
Da kyau kuwa.
To ya damben ku da Dandi shi?
Da kyau kuwa. Damben mu da ni da Dandi. Sai da muka kwana 3 ma muna dambe da ni da Dandi a Sokoto. Ba wanda ya naushe wani.
Ta. Bakin damben haka ya tsaya babu wanda ya naushe wani.
Ƙwarai kuwa.
In ana maganar
Mai wuƙa kuwa.
A yau wacan ne in ana magana arewatawa ana ne maganar dambe a wannan lokaci. To dama ana maganar Abu Jirgi da Mai Yuƙa Bahago.
Jirgi baban Bello duniya hori mutum.
Yawwa Jirgi baban Bello.
Duniya hori mutum ba.
Mu fara da Mai Yuƙa, ya damben ku da Mai Yuƙa yake?
Damben mu da Mai Wuƙa? Ni dai Mai Wuƙa. Muka yi dambe da Mai Wuƙa. Ya fara naushe ni. Da ya fara naushe ni daga nan, ni ma kuma sai na shiri, ni ma na tafi gunsa.
To, wane gari ka isko shi?
Ya tafi Sokoto.
Sai ka same shi a Sokoto.
Sai na same shi a Sokoto.
To.
Da na same shi a Sokoto, Allah Ubangiji ya sa mun yi ne mafarki da ne bacci da rana sai ne mafarki na daki wata mace a nan ta faɗi. Shikenan daga nan da Allah Ubangiji ya sa da yamma muka shigo fili.
Na'am.
Da jirgi zai hana damben.
Sai ya ƙyale mu. Alaikum salam.
Ci gaba da magana.
Da muka yi damben nan
Da mai Yuƙa Bahago.
Da muka yi damben nan da mai Yuƙa Bahago.
Haka.
Inna ne mafarki na doki matan nan ta faɗi. To a nan na gwabzawa mai wuƙa naushi a nan. Ba nan ya je ya faɗi. Wallahi kuwa.
Kisa nawa kai mai?
Wa?
Mai wuƙa.
Ni daga ɗayan nan ban daɗa mar ba.
Shifa ya ƙara ma.
Shi mai ƙwa ni bai daɗa min ba.
To, Jirgi Baban Bello.
Duniya hori mutum.
Ina kun ka haɗu da shi?
Jirgi Baban Bello ya naushe ni a nan garin.
Nan Kano.
Insha Allah.
To.
Ya naushe ni a nan garin. Mun je Kaduna kuma. Mun yi kwana 3 muna dambe da shi. Bata faɗi ba. Mun je Gwagwalada. Allah ya taimake ni na naushe shi a nan.
Ka naushe shi Gwagwalada.
Eh.
To.
Wani gari ne iya nan kudu da Kaduna.
Na gane.
Eh.
Sai ina kuma?
Daga nan ba mu daɗa haɗuwa da shi ba sai da na je ni Maiduguri. Da na je Maiduguri sai na same shi. Da na same shi sai na same da Bagobiri mai kayan faɗa. Da Ado ɗan Kore. Za su yi dambe.